Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da farashin kayan abinci suka yi tashin gwauron zabi a kudancin ƙasar nan, ƙungiyar dillalan da ke safarar kayayyakin zuwa kuɗin sun gindaya wasu sharuɗa da suke neman a cika musu domin janye yajin aikinsu. Hanyar lafiya a bita da shekara, 'yan Najeriya sun fara tsokaci kan ƙarasowar ƙunshin allurar rigakafin annobar corona. Rundunar 'yan sanda ta cafke wata mata da ake zargi da lakaɗawa wata ƙanƙanuwar yarinya duka tare da ƙona mata matancinta. An shiga ruɗani a kasuwar Ƙofar Wambai bayan da wata ta yi kururuwar yin kacibis da wani mutum, lamarin da ya sanya mutumin cin na jaki. To ko me yayi zafi haka? Sai ku biyo mu. Za mu ƙarƙare shirin da saƙon ra'ayoyin masu sauraro kamar yadda aka saba. Jama'a, Assalamu alaikum. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama ta cikin shirin Inda Ranka. Sannu mu da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Shirin namu na yau zai faro ne da batun yajin aikin dillalan masu safarar kayayyaki zuwa kudancin ƙasar nan, waɗanda suka shiga yajin aikin sai baba ta gani, sakamakon zargin wasu al'ummar yankin da cin zarafinsu. Wannan yajin aiki dai da dillalan suka ce sun shiga ne domin tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, ya haifar da tashin gauran zabin kayan masarufi a yankin kudancin ƙasar nan. Al'ummar arewa mazauna kudancin sun zargi cewa an sha shan su basilla haka kawai suna zaman zaman su sai a far musu a hallaka wasu, wasu kuma a lalata musu dukiyoyinsu babu gaira babu dalili. A don haka ne suka ce a yanzu ya zama tilas su ma su nuna fushinsu ta hanyar ɗaukar mataki cikin hikima ba tare da tarzoma ba. Yanzu haka dai rahotanni sun ce an shiga wani yanayi na jiki magayi a yankin kudancin ta yadda farashi ke ƙara hauhawa. Majiyar Inda Ranka ta rawaito cewa wasu kasuwanni da a baya ake musu cikar kwari yanzu sun koma wayam, kai ka ce filin ƙwallo ne. Batun farashi kuwa ba a magana, domin zancen nan da nake muku karas guda uku 'yan firit-firit ana sayar da shi akan ₦100. Karas ɗan tsaka-tsaki kuwa guda ₦50, guda 10 kuma ₦500, ko siye ko bari. Idan muka je ga kayan miya kuwa, yanzu haka tumatir da attaruhu ba a magana, domin a yanzu attaruhun da ake sai da shi ₦700 ya yi tsalle ya koma ₦1,100. Ballantana kuma naman miya ya ji labari, domin a yanzu cin naman halak a kudu sai ɗan wane da wane. Farashin rago kuwa yana kamawa ne daga ₦800,000 zuwa miliyan 1. Malam Shehu Marafa Sagagi, wani ɗan jihar Kano ne da ke zaune a yankin Kurmi, ya yi wa Inda Ranka ƙarin bayani kan halin da farashin ke ci a can yankin.
Akwai wanda yake gudanar da al'amuransa na kamar sai da nama a nan cikin garin Enugu, wanda a halin yanzu ya daina. Bayanan da yake gaya min shine naman da ko kuma shanun ko kuma abin da yake siya yake yankawa kusan yanzu babu. Akwai wata babbar kasuwa da ake kira Garki. Kasuwa ce da ake kawo shanu da abubuwan da ake yankawa, amma yanzu wannan kasuwar sai ki raba bal. Kayan miya yanda nake samun rahotanni, a taron da ake siya da 700 yanzu ya zama 1,100. Sannan kamar karas ba su fi ƙwaya 10 ba za ki ga ana sai da su ₦500. Gaskiya mutane sun fara galabaita, ana shiga cikin wani maiwacin hali.
To sai dai a nasu ɓangaren dillalan da ke jigilar kayayyakin sun ce wannan batun yajin aiki fa babu gudu babu ja da baya, har sai an cika musu wasu sharuɗa da suka gindaya. Dr. Muhammad Tahir shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar dillalan da ke safarar kayayyaki zuwa kuɗin. Ya zayyana wa Inda Ranka jerin buƙatun da suke nema a ciki domin a samu daidaito.
Inda muke zaune da su a nan lafiya, to dole ne mu ma a bar mu mu zauna lafiya da su a can. Na biyunsa, dole ne sai an samar da tsaro a rayukanmu wanda ya zamanto ba za a dinga barazanar kisa irin wannan kisan kiyashi ba. Na uku, wayannan wanda suka yi mana kisan gilla tun daga 'yan sas har zuwa sasa, dole hukuma ta farauto su ta kama su domin saboda a gurfanar da su akan ce sun aikata laifi. Dole ne wayannan al'ummarmu da aka kashe babu gaira babu dalili, ba mu ci ba, ba su ci ba, ba su sha ba, da kuma dukiyar mutane mu da aka kona da shaguna da gidaje, Yana daga cikin sharuɗan dole sai an biya mu.
To Allah ya kyauta. To sai dai yayin da farashin kayan abincin suka yi tashin gauran zabi a kudu, tuni gwamnatin tarayya ta karɓi ƙunshin allurar rigakafin annobar nan mai tagwayen suna wato corona ko kuma COVID-19. Da tsakar ranar Talatan nan ne dai ƙunshin rigakafin har kusan miliyan 4 suka iso filin jirgin sama na Abuja ƙarƙashin shirin yaƙi da corona na COVAX mai samar da rigakafi a ƙasashe masu tasowa. Tun a ƙarshen watan Janairu ne dai gwamnatin tarayya ke dakon isowar wannan rigakafin, wanda tun kafin zuwansa gwamnati ta samar da tsarin da za a bi domin rarrabawa ga al'umma. Yanzu haka dai, tuni aka samar da shafin intanet na al'umma da za su shiga su yi rajista domin neman samun rigakafin. To koya 'yan Najeriya suka shirya karɓar wannan rigakafi? Wakilin Yusuf Ali Abdallah ya jiyo mana ra'ayoyin wasu daga ciki.
Gaskiya a matsayinmu na 'yan ƙasa, wannan allura za mu ce muna maraba da ita ko kuma mu ce ma ba ma maraba da ita, saboda ga abin da ya dami talakan Najeriya, amma ana nunnuna abubuwan nan haɗarinta, amma kuma an ƙi a farga a kai, sai abin da ba a ƙauna shi za a ƙaƙaba ɗan Najeriya, amma abin da yake nema shi kuma ba a ba shi. Ba tsaro a ƙasar Najeriya.
Shi ya fi damu mu kenan ba wannan.
Wallahi wannan matsala ita tafi damun mu.
Eh, gaskiya ina da ra'ayinta tunda mutane ana ta raɗe-raɗin wannan ciwo yana kama mutane.
To yanzu misali idan aka ce ka zo a yi maka, za ka iya zamantowa kai ne na ɗaya?
To a'a, ai sai dai a fara yi wa shugabanni sannan ni in zo na biyu.
Ra'ayin wasu mutane kenan a nan Kano dangane da allurar rigakafin cutar corona. Rundunar 'yan sanda a nan Kano ta zargi 'yan kasuwar Ƙofar Wambai da ɗaukar doka a hannu bayan da wata mata ta nuna wani mutum da cewar ya taɓa damfarar ta tun a baya. Da yake kere na yawo shi ma zabo na yawo, yau sai suka haɗu, kuma bayan da ta gane shi ne sai ta yi masa kuwa jama'a. Nan fa 'yan kasuwar suka yi masa tara-tara tare da lakaɗa masa na jaki. Rundunar a nan Kano ta ce da ƙyar da siɗin goshi, DPO 'yan sandar na Ƙofar Wambai da jami'ansa suka ceto shi daga hannun 'yan kasuwar, a cewar kakakin rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Da muka je wannan wuri an sha wahala, wannan 'yan sanda na kankace kowa suka yi ƙoƙari suka kubuto da wannan mutum, aka taho da shi police station na Ƙofar Wambai. Da muka fara bincike sai muka gane cewa ita wannan matashiya wato dan damfara ne ya damfare ta kuɗi naira 300,000 zuwa sama, wanda bayan ya damfare ta kuma an ya nuna mata cewa fa za ta samu 900,000. Tun daga ranar bata ƙara ganin sa ba, wanda yau ɗin nan tana ganin sa ta gane shi, sai ta nuna shi mai shagon ta, shagon sai da takalma ne, ta ce fa wannan shine. Suka ɗauko shi tun safe, suka kamo shi, suka ɗaure shi har ya kai ga duka, kuma ake gaya mutane wai kidnapper ne.
Wannan mata mai suna Laureta ta ce ita bata ga an yi masa lalas ba, illa iyaka dai ta ga an yi masa rauni a kansa, kuma ta ce tabbas ya damfare ta kuɗi sama da 300,000 da ɗoriya.
Saboda zai gudu ne, ka gani shi yasa aka kama shi aka ɗaure shi. Inda an bar shi zai iya fice kasuwar gudu in ba don Allah ya tona aka kama shi ba. To yau ya Allah ya tona asirin shi, sai muka gan shi.
Gaskiya ne an ce an dake shi.
Ni da bana nan da aka doke shi, ni na ga kan shi da aka dake shi a kai kawai.
To shi ma dai wannan mutumi da wannan kicimilli ta faru a kansa, ya shaidawa wakilin Abba Isa Muhammad yadda al'amarin ya faru cikin harshen Turanci.
Na me tell am say if you put chemical there, e will turn to money.
Ni na faɗa mata cewar idan ta sa kemikal a nan zai zama kuɗi.
It's okay. That is interested on the business. So now he come bring 50,000 give me.
Bayan kuma na ga ta gamsu da kasuwancin ne, sai ta ɗauko naira 50,000 ta bani.
Say make me and her go buy the chemical.
A wallahi ni 50,000 ta bani, ba 300,000 ba.
50,000. I come carry. Wallahi na 50,000.
To amma fa da alama ƙilu za ta iya janyo musu bau, domin kuwa rundunar 'yan sandan ta fara zargin su da ɗaukar doka a hannu. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Kuna iya sauraron shirin ta intanet a freedomradionig.com. To madalla, yanzu kuma sai jihar Bauchi, inda rundunar 'yan sandan jihar ta cafke wata mata mai suna Aisha Abdullahi a garin Giyaɗe, bisa zarginta da cin zarafin 'yar mijinta da take riƙo 'yar shekara 8 a duniya. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Ahmad Muhammad Wakili ya ce ana zargin matar ne da zage ƙwanjinta akan wannan ƙanƙanuwar yarinya da bata san bihin ba, inda ta riƙa zane mata jikinta da wayar rediyo, daga nan ta yi amfani da na'urar kunna wuta ta leta ta riƙa ƙona ta a matancinta. Yanzu haka dai wannan ƙanƙanuwar yarinya ta shiga mawuyacin hali, inda aka kai ta ga jami'an lafiya domin ba ta kulawa. Waje guda kuma tuni ƙungiyoyin kare haƙƙin mata da lauyoyi masu zaman kansu suka shiga lamarin domin ganin an yi wa matar hukuncin da ya dace. To Allah ya kyauta. Daga jihar Bauchi kuma shirin Inda Ranka zai garzaya jihar Zamfara, inda ɗaliban nan na sakandaren Jangebe suka yi wa Inda Ranka ƙarin bayani kan irin taskun da suka gani a yayin da suke hannun masu garkuwa da mutane. Yayin da suke zantawa da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba, sun shaida masa cewa tsawon kwanaki 4 da suka shafe a ƙungurmin daji, haka suka riƙa kwana a ƙasa babu abin rufa.
Fauziya Zubairu, wanda suka aje mu wani ɗan rami ne sun ka aje mu, kuma su nan muka kwanci nan ƙasa, suna ba mu kalo muna zauna mu kwanta. Gaskiya muna jin sanyi tunda wasu ƙasarin mun kai ta tahiya, haka nan sun ka kore mu ba mu da talkama, mun kai ta tahiya a ƙasa.
Balkisu Rilwanu. Sai dai dangane da wurin zaman mu, gaskiya muna cikin sanyi kuma ba mai abin lulluɓi, kuma sun kore mu ba talkami ba komi, sai waɗanda Allah ya taimake su suna tare da abin su kusa gare su.
To Allah ya kyauta ya kuma kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Can kuwa daga unguwar Rijiyar Lemo Ɗan Rimi, al'ummar unguwar ne suka miƙa kokensu ga ƙaramar hukumar Fagge, inda suka koka kan wani gida da ya zame musu barazana ga tarbiyyar iyalansu. Kasancewar gidan ya zamo matattarar aikata laifuka da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, kuma sun bayyana cewar tun asali ƙaramar hukumar ce ta gina gidan domin koya wa matasa sana'a. Jagoran ƙungiyar da ya jagoranci zuwa ofishin ƙaramar hukumar Fagge, wato Umar Salisu Umar, ya yi wa filin Inda Ranka bayanin makasudin kawo ƙorafin nasu.
Duk abin da aka ce matasa ne za su haɗu a guri, aka ce rufaffen gini ne gurin nan, to kaga sai abin da dai ka gani idan ka. Amma dai da ka je gurin nan, cin da ainihin local government sun yi wannan guri ne dan al'umma guri su mora irin empowerment da dai sauran abubuwa na alkhairi, to kuma ya koma hannun wasu matasa wanda mu a unguwar ba mu gamsu da su ba.
Jin wannan koke ne shugaban ƙaramar hukumar Fagge, Ibrahim Abdullahi Shehi, nan take ya ba da umarnin tashin waɗanda suke zaune a gidan, ya kuma maye gurbinsu da 'yan sintiri da kuma masu yi wa mutane katin ɗan ƙasa kamar yadda ya faɗa da bakinsa.
So mun tattauna kuma sun faɗi matsalolinsu na cewa da akwai wani waje da aka gina don koyon sana'a. So amma wannan wajen sai ya zama kamar wani waje ne da ake shaye-shaye, ake tattaruwa a wajen. So don haka ne karamar hukuma ta ga abin da ya fi sauƙi shine yanzu yanzu ɗin nan muka ba da umarni DPO ya je ya ɗauki takarda a rubuta musu da kuma jami'an tsaro su je wajen don a taking over wajen, a sa waɗansu jami'an tsaro su zauna a wajen temporarily kafin karamar hukuma ta ga abin da ya kamata a yi.
Daga kotun majistare mai lamba 14 kuwa, wadda ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ƙarƙashin mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti, kotun ce ta gurfanar da wani mutum wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda aka cafke suna addabar mutanen ƙauyen Masu da ke ƙaramar hukumar Sumaila da fashi da kuma garkuwa da mutane. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu.
An gurfanar da Abdulsalam Abubakar a gaban kotu bisa tuhumarsa da laifin haɗa kai da fashi da makami da garkuwa da mutane. Tun da fara dai sun haɗu da wasu inda aka fara gurfanar da su, shi kuma ya gudu, amma yanzu aka cafko shi. Lauyan gwamnati Asma'u Ado Sabiu ta buƙaci kotu ta karanto masa tuhumar da ake masa, inda jami'in kotu Yusuf Muhammad ya kasai ya karanto, ko da aka tambaye shi ya musanta. Kotun kuma ta ɗage zaman zuwa 16 ga watan uku na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Kotun kuma ta aike da su gidan gyaran hali, inda Babangida Sani da Mubarak Sani Karkarna suka miƙa su. Daga kotun shari'a musulunci wadda ke zamanta a Fage 'yan alluna ƙarƙashin mai shari'a Dr. Bello Khalid, kotun ce ta gurfanar da wasu matasa bisa tuhumar su da haɗa kai da ƙwace da kuma rauni. Matasan dai suna amfani da babur ɗin adaidaita sahu suna yi wa mutane kwacen waya, inda suka ca wani mutum mai suna Ibrahim Khalid almakashi a kafarsa, a sai da kafa tasu ta shanye. Ɗan sandan kotu Abdul Wada ya karanto musu tuhumar da ake musu, sun kuma amsa zuwa gidan gyaran hali a ranar 18 ga watan uku na wannan shekarar.
A nan kuwa shugaban jami'ar Maryam Abacha University Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo ya yi alkawarin biya wa dukkan ɗaliban garin Sabon Layi da ke ƙaramar hukumar Gwarzo kuɗin jarrabawar shiga jami'a kyauta. Haka kuma gidauniyar tasa ta lashi takobin zaɓo ɗaliban garin masu hazaƙa domin ba su guraben karatun jami'a kyauta. Haka kuma Farfesa Gwarzo ya ce nan da ƙanƙanin lokaci za su zaɓo matan gari sama da 100 a koya musu sana'o'i daban-daban tare da ba su jari. Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo yana wannan jawabi ne yayin ziyarar addu'ar rasuwar wani ɗan uwansa matashi Naziru Gwarzo.
wanda Allah ya yi wa rasuwa a makon jiya. Farfesa Gwarzo ya bayyana marigayi Naziru da cewar jajirtaccen matashi ne wanda ke da burin tallafawa matasa idan ya yi kwatankwacin wanda Farfesa Gwarzon ke yi, ya kuma sanya wa babban titin cikin jami'ar Maryam Abacha da ke nan Kano sunan marigayi Naziru, yana mai cewar tarihi ba zai mance da marigayin ba.
Dama ita rayuwa dagewa za ka iya naka, amma Allah ke da ƙarshen magana. Shi Naziru mutum ne da gaskiya baya fishi, sabida akwai lokacin da malaman makarantar shi suka kira ni suka ce mun wai wannan yaron shi baya fishi ne, kuma mutum ne mai zumunci. Don ina gaya muku duk garin na ba mai kiran uwata yadda Naziru ke kiran uwata ya gaishe ta.
To Allah ya ji kansa ya kyautata tamu idan ta zo. A nan kuwa shugabannin ƙungiyar tsaffin ɗalibai na makarantar Warure ne suka shigo da ƙorafinsu na cewar haka kawai rana tsaka suka ga an zo domin gine musu filin gaban makarantar, inda suka ce wannan fili an samar da shi ne domin yara su samu damar wasa, kuma wannan fili tun lokacin marigayi Sabo Bakin Zuwa aka mallaka wa wannan makaranta ta Warure. Amma sai gashi wani mutum mai suna Alhaji na Borno ya zo ya fara gine filin, kamar yadda za ku ji daga bakin Aliyu Ahmad, mamba daga ƙungiyar ɗaliban makarantar ta Warure, sannan tsohon ɗalibi a wannan makaranta. Shi ma dai a nasa ɓangaren shugaban masu sana'ar kujeru na wannan waje, Faisal Abdullahi, ya bayyana damuwarsa ganin cewar ana musu barazana ne kawai da sana'a, inda yake roƙon gwamnati da duk masu ruwa da tsaki su shiga lamarin.
Wannan waje ne na Warure Primary School, sama da shekara 30 muna waje muna aiki, kuma ɗaliban mu tsofin ɗaliban makarantar ne. Sannan an yaye ɗalibai an ajiye shida, muna kawo su muna koya musu aiki a wuraren. Saboda haka dukkan mu ma gabaki ɗayan mu ƴan anguwa ne, kuma ɗaliban tsofin ɗaliban ne gaba ɗaya wajen. Shi ne muke neman mai girma gwamna ya sa baki a ciki.
Yayin da muka kira wanda ake zargi da fara ginin gaban wannan makaranta ta wayar tarho domin mu ji shin waye ya mallaka masa wannan fili, sai aka ce ba shi da lafiya. To amma da zarar ya ji sauƙi za mu ji daga gare shi. A nan kuwa makarantar Walfa British English College ita ce makarantar koyon Turanci ta farko a Kano, wacce za ta ba ku damar yin karatun ƙaramar diploma da certificate a ɓangaren ilimin Turanci daban-daban, kamar Professional Diploma in English Grammar, Diploma in English Literature, da Diploma in English Phonetics. Akwai Certificate in Public Speaking, Mass Education da sauran sassa daban-daban na Turanci. Akwai damar koyon rubutu da karatu da magana da Turanci a tsawon wata 3 kacal. Ko da kuwa mutum bai taɓa zuwa makaranta ba, akwai dabarun lanƙwasa harshen ɗalibai ta yadda za su ke yin magana da Turanci tamkar Turawan asali. Domin samun fom ɗin shiga ko ƙarin bayani, kuna iya zuwa ofis mai lamba 12 a titin Gidan Zu, kan titin masallacin Murtala a nan Kano, ko a kira lambar waya 08066666915. Sanarwa daga Badari Isiyaku Babura, shugaban makaranta. Filin Inda Ranka ya karɓi takardar neman taimako ta wata ƙanƙanuwar yarinya mai suna Khadija Suleiman da ke fama da larurar sikila. Mahukunta a asibitin Aminu Kano suka buƙaci ₦50,000 domin a siya mata magani. Sai kuma takardar Nura Masa'udu daga asibitin ƙashi na Dala da ke buƙatar kuɗi har ₦223,000 domin a yi masa aiki, wanda ya ce ba shi da hali, kuma yake roƙon 'yan uwa da su taimaka masa. Sai kuma takardar wani ɗalibi da ke karatu a kwalejin fasaha ta jihar Kano da ke neman kuɗin rijistreshin ₦19,950. To muna fatan jama'a za a haɗu a taimaka. To duka-duka a nan shirin na Inda Ranka na wannan lokaci zai ɗisa aya. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai abokanan aiki Amina Abdu Baka Noma, Farha Nafi Abdullahi da Zannira Garba Baban Ladi. Abdurrahman Hamisu na Madina ya sada ni da ku, Yusuf Ali Abdallah da Bashir Sharfaɗi suka shirya shirin. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.